Kai, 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 ƙasar sama, kai, kai da gurbana, kai, hankalin mai gaba kuma garma, ana babata, ana sake babatawa, na waje kada baka labari, na waje kada. Shagon Zaidu zai da gurbana, shagon Zaidu zai da gurbana, shagon Zaidu zai da gurbana, shagon Zaidu zai da gurbana. Ana waje kada baka labari, Allah ya kawo rimanin sarkin Kamba mai kama da sarkin Kamba. Ana babatawa, ana babatawa, ana sake babatawa, kai da gurbana shagon Zaidu, kai da gurbana shagon Zaidu, kai da gurbana shagon Zaidu, kai ga suna da babatawa, ana sake babatawa, kowace mutum mai ƙarfi ne, sai dai wanda Allah ya ba sa'a. Hankalin mai ran gaba ko magarna, shagon Zaidu kai da gurbana, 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 shagon Zaidu kai da gurbana. Na waje kana baka labari, Allah ya kawo mai biki mai tukunyar mayu a nemo kujera. Allah ya kawo mai tukunyar mayu a kan biki a nemo kujera. Yau muna da wannan ake ne mai tukunyar mayu. Allah ya kawo shi ya fito, a kawo kujera, a kawo kujera. Ha, a ba su mata bisa ko da bisa ruwa ba. Ga sun suna gaba da gaba gabatawa na wata kana baka labari, iyalan garban ta lafiya da iyalan mamman dan sayyidina. Allah ya kawo mana wasan soja, soja maganin wani soja, hankalin mai kan gaba ko maganina. Allah kawo wasan soja, soja maganin wani soja. Ha, ga yarima da sarkin Kamba mai kama da sarkin Kamba. Allah kawo mana yarima da sarkin Kamba mai kama da sarkin Kamba. Bismillah.
Taho zaki.
Mai dalalo ya ke ko'ina.
Taho zaki.
Mai dalalo.
Allah Ubangiji na, yo Allah madogara bawa, ya Allah ka ba maza sa'a, ya Allah ka ba maza sa'a.
Rigiji gabji turkash ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanyan Yayan Tifa. To albishirinku, ko kun san wannan ladi wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2023 za a yi gumurzu da fafatawa amma na dambe, inda za a fafata dambe da gwarzon shekara wato garkuwan Yahan Tarasa wanda ya lashe zankaɗaɗɗiyar mota a jihar Kano a hannun Dogon Shamsu wato Dogon Aleka, shine zai fafata dambe naira ɗaya ɗaya da hannun naira 100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya yan Tifa, tsakaninsa da ɗan Alizaki wato ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Arewa, da kuma damben da za a sake maimaitawa kanin Rabi Bahagon Ebola na ɓangaren Kudu da kuma autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe shi ma na naira ɗaya ɗaya hannun naira 100,000. Wannan dambe masu kallo.
Kallo, kar ku bari a baku labari, damba ne na kece raini, damba ne na fidda gwani. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon dambe a jihar Nasarawa da kuma jihar Neja da jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja, kar ku bari wannan kallo ya bar ku ranar Ladi 15 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Antifa. Dambe mai ƙayatarwa, dambe mai burgewa. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzu ya bar ku ranar Ladi, sai kun zo.
Ki bugun maza je Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa, babaran ɗan shago, babaran ɗan Aminu mai kayan gaba. Babba kundiya iyalin mamman karnun da ba su kura su gaza. Tashi kace ga mazan faɗa na Ali.
Na Ali autar da Aisha daga da wannan dambe za a yi dambe guda ɗaya sai mu shiga damben gasa. Rabo shagon Ebola, Rabo ba kai dambe ba. Abokin dambe ka baya na ka kama dambe. Zo mana. Dole ba ka zo aikin banza. Wata mai da zo zo. Ina da ba da ƙofa. Ana gama dambe da hana damben rafe.
To ga ce na daga.
Da na fiti in ji Rabo ya gaya maka. Ka kama shi dambe ya daura hannu ka kunce, to amma yanzu ka ƙara kunce akwai matsala. To ka daure.
Shagon Aisha to ba kowa ne. Shagon Aisha ba kowa ne. Daure ka shagon duka ba ta tafi daure.
Sai ya kama shi.
To daure. Shagon Aisha daure. Tsoron uban nan kai. To a tsaya a yi dambe.
To jama'a, in ji Sardaunan matasa. Sardaunan matasa da ba a saurara ya sa tambar kuɗi da ɗan Aliyu na Arewa da garkuwar ya tarasa wanda ya ci mota a jihar Kano ranar a tsaye babban naira ɗaya har naira 100,000. Sannan za a ƙara maimaita babban rafa shagon Ebola a kan Aisha naira 100,000. Sannan ya ba da wannan kuɗi, Allah jama'a ta ta mai da Allah. Sannan na matasa shi ya ba da wannan kuɗi naira 100,000. Ya ce yana son ganin wannan wasa rana ta yau da Allah ta ta ko bayan ta ce ta. Na Ali na Arewa garkuwar ya tarasa ko? Da kuma da shagon Ebola a kan Aisha za a maimaita wannan damben rana ta yau naira 100,000. Damben 200,000. Kai! Ta gaba na! La hawla wala quwwata illa billah. In zan in kwanta lokaci. Dogon da ka sa wuri da ku da wannan guje guje bai da awani da Allah. Wai sabon lawali ya yi dambe? Ina sabon lawali?
Tube ba, bai tube ba.
Ba tube ba? To, Allah ya kiyaye ka, ka ja ma kanka. Ka san mutum bai gaji arziki ba haka zai yi mata yi. Mutane da yawa sun ce suna son ganin damben ka shagon lawali. Amma tun da ka ki kai wa kanka. To, dogon da kai da dogon da babu aliyaro, dogon da babu aliyaro, dogon da babu aliyaro, ka kara mai mana, kana duka kana fasawa. Dogon da wallahi ka lalace, kana duka kana fasawa wallahi. Dogon da akwai dambe, dogon da akwai dambe, babu aliyaro, kara mai. Ka buge ka bari ya dawo, ka buge ka bari ya dawo, ka buge ka bari ya dawo. To, to, ana ku rage ikon na dala. To, dogon da babu aliyaro, kowa ya gaji, wallahi kowa ya gaji, kowa ya gaji. Yanzu ne me kake jira? In sun gaji ana karaba da Allah sa wayansu. A Eh, haka nake so. Kamar da mai kurutu mana. Manne mai. La hawla wala quwwata illa billah. Sana aiki rage wahala. Sana aiki rage wahala. Sana aiki rage wahala. Sana aiki karamai karamai, taurin bakin, taurin bakin zane ka sake sake sake, karamai karamai karamai, taka taka mana babu wani yaro. Wallahi dogon da ya gaji, wallahi dogon da ya gaji, kara sai babu wani yaro kana iya. La hawla fi sabilillah. Baba mai abuwa, baba mai abuwa ya ce a kan Aisha yau an tafi da Ali, ni na bar arewa. In ji baba mai abuwa ya ce idan autan na Aisha ya buge da Ali, shi ya bar arewa yau gaba ɗaya. Ya koma kudu, ya koma gidan su Alhaji Musa. La hawla wala quwwata illa billah. To a ba su ruwa mana Anas, a ba su ruwa, a ba su ruwa, ai sun yi ƙoƙari. Ina ruwan na Aisha? Sai mu shiga dabban gasa. Anas, ka hura musu da mana Allah ba wani keja. Shi kenan. To autan maka na ka san wahala, ya san wahala. Don Allah kar ka bari a kashe mana lokaci. Yanzu yanzu gwada mai sabon jini da kai da tsohon jini. Jaga shagu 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 dan bici ya riga ya daure yayi. Rabe ya riga ya daure a sam kai da Allah ku yi da da Allah ban san karuwanci yanzu yanzu ana ne a mun zo kallon dan ba ne, ba mun zo kallon aikin banza ba ne. Malam dan bici za su yi na shi da Rabe shago bola a kike mana kamar da mai dan burawa guda mai tsohon hannu ne kai. Autan makana, wallahi zan fashe da kuka yanzu yanzu. Ba ruwanka da wani marin kashi da yake yi ɗaɗa mai a kan barawa. Wallahi lokacin da muke nan ba da mu da yanzu mun gama. In ba da ba kai ka fita daga igiyar nan. Ta gama na ta ga la haula wala quwwata illa billah. Autan makana, dan Allah mutuwa ɗaya ce. Kana da mai yanzu a yaya gama a san waye an gobe Allah. Labaran nan goma ya rage bai zagaya ba wallahi. Kuma da ka zagaya yanzu a labaran, wallahi kuɗi na ka samu.
Gaskiya ne.
Wallahi labaran nan goma sabana ya ce zai taimaka, zai maka rumfa a gefen ka. Eh, amma ban da gefen da bare bare suke zama, ban da gefen bare bare. Oga, duk wannan bakin jini da bare bare suka ja dan rabi ya jama dan shekiya wallahi. Wannan ruwan gidan wanka ne ka je ka dura ko? Naka ne? To na yadda. Barin ba dan uwanka. Ga shi ka sha. Kai. Ka sha. Kana fara nuna. La hawla wala quwwata illa billah. Kai. Wa ta maka da rabe. Rabe, zo a sa masa littaf. Zo a sa masa littaf. Rabe sabo Ebola.
Tunda wannan dabban ba a bugawa.
Ai dama dabban su kawai ana yi ne kawai. Yawwa, yanzu ƙaramin kamar shi mana mai kake jira dan bura ba ka fita mutum ka bari ya dawo kamar ne mai. Manne mai ku yi dambar Allah. Ya kamar ne mai ku mutu dan bura ba ku ta ne. A ku tuma bura ba kana ne mai ya riƙe sawo ka baka riƙe sawo ku mutu. Yanzu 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 yanzu. Kai, Allah ya kiyaye. Ina ma da a ce ta gaba ta ga ta ga shagu ta ga ya gaji shagu kamar ne mai. La hawla wala quwwata illa billah. Shagu ya gwada ma ya fito ayo ba ƙarya ne wallahi shagu. Gwada ma ne ba za ka haife ka shagu. Gwada ma ne ba za ka haife ka kuma ka cika ta wallahi. La hawla wala quwwata illa billah. Dabbar ya isa. Bura barka duk kana ce a baka duka. Kamar ne mai kurutu. Dabbar ku ya isa. Rabe ku taka Allah karuwanci kuke mana.
Allah Ubangiji na, yo Allah madogara bawa, ya Allah ka ba maza sa'a, ya Allah ka ba maza sa'a.
Rigiji gabji turkash ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanyan Yayan Tifa. To albishirinku, Ko kun san wannan Ladi wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2023 za a yi gumurzu da fafatawa amma na dambe, inda za a fafata dambe da gwarzon shekara, wato Garkuwan Yahan Tarasa, wanda ya lashe zankaɗaɗɗiyar mota a jihar Kano a hannun Dogon Shamsu, wato Dogon Aleka, shine zai fafata dambe naira ɗaya ɗaya da hannun naira 100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Yan Tifa, tsakaninsa da ɗan Alizaki, wato ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Arewa, da kuma damben da za a sake maimaitawa kanin Rabi Bahagon Ebola na ɓangaren Kudu da kuma Autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe shi ma na naira ɗaya ɗaya hannun naira 100,000. Wannan dambe, masu kallo, kar ku bari a baku labari. Damba ne na kece raini, damba ne na fidda gwani. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon dambe a jihar Nasarawa da kuma jihar Neja da jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja, kar ku bari wannan kallo ya bar ku ranar Ladi 15 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Antifa. Dambe mai ƙayatarwa, dambe mai burgewa. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzu ya bar ku ranar Ladi, sai kun zo.
Bugun mazaje Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa, babbaran ɗan shago, babbaran ɗan Aminu mai kayan gaba. Babba kundiya iyalin mamman karnun da ba su kura su gaza. Tashi kace ga mazan faɗa na Ali. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.